Jini har ana ce mishi Saffa, wato mai jini, wato wani gwarzon sarki ne a Abbasiya, takobi da irin yaƙin shi baya tsoro. Su Hajjaji ne sai da suka kama sarakuna na Umawiya suka kakkashe, suka aje gawawwakin, suka sa a musu rumfa akan gawawwakin, suka shiga suka kawo 'ya'yan itace da shayi da bishasha, aka zauna kan gawawwakin, aka ci, aka sha, aka yi dariya. Sarakuna na musulunci, musulmi, wancan sarakunan musulmi. Amma duk da haka manyan malaman sunna na duniya suna nan, haka suka yi musu da'a, sun daidaita a mulki. Su Hassan al-Basri haka nan suka yi musu da'a, da manya-manyan malamai duk da zaka ji sunansu, haka suka haƙura suka ci gaba da musu da'a, ba wani maganar tawaye. Waɗanda suka zubar da jinin musulmi, suka kakkashe su, suka hau kan gawawwakinsu, suka yi walima, su za a yi maɗa'a? To wannan wa'azin 'yan kuruji kenan. Amma Ahlus sunnan lokacin suka ce ai haƙuri, haka nan zamani yake caccanza, wanda Allah ya ƙaddari shi zai hau mulki, ko mai da'a, al'amarin shi shi da Allah. Hadisan Annabi ne sallama, ku yi musu da'a, ku yi haƙuri. Wani ma hadisi ya ce wa in daraba zaharaka wa akhadha malak, ko dukanka suke yi suna ƙwace ma kuɗi, ya haƙuri har ku haɗu da ni a bakin tafki. Wani hadisi ya ce athara wa umurun tunkirunaha, duk wanda ya rayu cikin ku zai ga zalunci da al'amura da ba kwa so, sun saba ma shari'a, amma Annabi ce fasbir, ku ta haƙuri. To me namu kuma? Annabi ya gama mana bayani, kowa sai ya yi ƙoƙarin ƙwato kujerar nan. Da Hausa Salafiya ba kujera take kallo ba, da'awar Ikwan kuka kawo mana, da'awar Ikwan ce kuka kawo mana. Kaga dai a taƙaice da zancen Albanin nan, muna iya ɗan ƙara wasu kaɗan la'akari da lokaci sai mu tashi insha Allah. Muna iya gane cewa wanda ya karya asali ɗaya na yi ma shugabanni biyayya ba a ce mai salafi. Ku kula da wannan. Da maganan Fauzan da maganan Albani ba su tanakudi ba, ba su tanakudi ba. Ga kuma magana a cikin Sharh Itiqad na Ahlus Sunna na al-Imam al-Lalaka'i, mujalladin farko, shafi na 155. Wa qad saqa bi sanadihi ila Sufyan bin Uyayna yaqulu, aka kawo isnadi har zuwa Sufyan bin Uyayna yake cewa as-sunnatu ashara, sunnoni guda 10. Misali ka ɗauki sunnoni guda 10, ko ka ce usulai 10, ko ka ce dai wasu abubuwa na salafiya ga sunan sanannu 10. Faman kunna fihi faqad istakmala sunna, sai wanda ya tattara su 10 to shine za a ce eh, wannan ya kammala sunna, sunni ne shi. Wa man taraka minha shay'an nakira, wanda nan wurin tufidul umum, wanda ya bar wani abu daga cikin goman nan, a duk fada da yan bid'a yana yi wannan yana, amma dai a nan gefen kuruji nan baya yi, ya bar ɗaya kenan. Faqad taraka sunnata, wannan ya bar sunna da mas'ala ɗaya. Karatunmu na jiya na Barbahari irin wannan ne shi ma ko? Al'amari ɗaya ka bar sunna. Wai yanzu sai ka ga jahilai wanda bai cancanci su magana ba fa a cikin aƙidar musulmi, su suka cika Facebook, su za su hukunta wannan ya daidai, wannan bai daidai ba. Shi yasa ni kaga mawkifin da na ɗauka yanzu akan sha'anin Facebook, isar da saƙo, kusan shekara 2 akan shi yanzu ba na karanta ta'aliki. Duk karatutukan nan tura su nake can, su je su ji masu zagi su yi, masu komai masu yi oho, ba na kallo, ba na waiwayansu. Fasda bi ma Umar da wannan ayin nake aiki. Ci gaba da abin da aka umarce ka, ka kau da kai daga wane? To ba a kula su. Na koyi wannan ne saboda malamai kamar su Basmul su ma suna Facebook din. In suka tura abu ba sa waiwaye shi.
Za ka ga wasu na ta maganganu, ba za su kula ba. Sai na ga to haka nan, in dai har ka zaɓi za ka tura saƙo ta nan, karka riƙa kula di da turawa. Su ne ba za su yi ta karantawa ba. Haka da za su yi ta shan ukuba da karatun da sauraro. Amma mu ko a jikinmu, saboda mu muna bayyana sunna ne. In gyara kake sanyi, ka san nan ba ta yi, kira ni ka yi min gyara, turo text message sai in duba in gani. Amma wannan tarkacen Facebook din, a'a, ba kowa zan kula ba. Shi yasa a majmu'a ma ni ina zaɓen majmu'an da nake shiga ne a WhatsApp, ba kowane group ne ba. Duk group ɗin da za a haɗa ka da yan bid'a ka fita, shawarar da nake baka kenan. In kuma Allah ya baka yalwataccen zuciya zaka tsaya kai ta isar musu da sako, to tsaya ɗin. Amma ni ba za baka shawara ka faɗa musu sako kawai, amma wani tsayawa kuna faɗi suna faɗi, kada karka kula wani. Mai son gaskiya zai ta binta har sai ya same ta. Amma shi jayayya yake so, Allah bai kawo addini a jayayya da shi ba. Shi yasa ba ma kula wannan. To kaga dai sunna idan 10 ne, kai tara ka bar ɗaya, kai malam ya ce faqad taraka sunna, ka bar sunna. Kun ga yadda ake fita daga salafiya kenan. Mas'ala ɗaya in ka rabu da ita, ka fita daga salafiya.